Girma gwamna jihar Kano, mai girma mataimakin gwamna, mai girma shugaban ma'aikata, sauran shugaban ma'aikata, sauran kwamishinoni da ciyamomi na ƙananan hukumomi, jami'an gwamnati baki ɗaya, jama'a duk da muka taru a nan masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda al'ada ta gudana, mun zo mu yi wa mai girma gwamna da sauran makarraban gwamnati da jama'ar Kano baki ɗaya murnar idin ƙaramar sallah, kuma mu sanar da gwamna na jihar Kano cewa kamar yadda duniyar musulunci ta yi idin ƙaramar sallah, kuma can Bichi mun yi idi lafiya a ranar Laraba. An shekara kuma lafiya, sai abinda ba a rasa ba, alhamdulillah. Muna yi wa gwamna da gwamnatinsa addu'a, Allah ya ba su damar yin aikace-aikace nan taimakawa al'umma da kuma kawo musu ci gaba, canja musu rayuwa gaba ɗaya. Muna yi masa fata ya kawo wa jama'ar Kano ci gaban tattalin arziki da kawo abubuwan more rayuwa irin yadda gwamnan Kano Audu Bako marigayi, Allah ya ji kansa, ko ma ya fi shi. Muna yin amfani da wannan ziyara tamu mu jawo hankalin gwamnatocin jiha da na tarayya cewa damina fa ta tunkaro mu. Muna roƙon da a taimaka wa manoma da takin zamani da iri mai kyau da kuma magunguna domin kashe ƙwari da ciyawa da sauran cututtuka da ka iya taɓa shuka. Haka kuma muna ƙara kira ga hukumomi da ƙara faɗaɗa noman rani da kuma wadata jama'a da tsaftataccen ruwan sha domin amfanin yau da kullum don kiyaye afkuwar cututtuka. Kuma a koyar da manoman hanyoyin noma na zamani domin haɓaka tattalin arzikinsu kamar yadda ake samu a sauran ƙasashen duniya da suka shahara wajen fitar da amfanin gona mai yawa da kyau da inganci. La'akari da kyawawan filayen noma da muke da su da yawan mutane a nan arewacin Najeriya, idan muka ɗauki noman zamani da muhimmanci, ba za a samu irinmu ba a Afirka a wajen samun attajiran manoma. Mai girma gwamna, muna ƙara jaddada kiranmu ga gwamnatoci akan matsalar da ɗumamar yanayi da ta addabe mu a duniyar nan baki ɗaya a wannan lokacin da ake ciki. Kuma muna ba da shawara da a mayar da hankali wajen dashen itatuwa da inganta gandun daji da muke da su. Za a iya cimma wannan ta hanyar dashe-dashen bishiyoyi a makarantu, asibitoci, ofisoshi da kuma gidajen mutane, da kuma taƙaita amfani da makamashin kwal da man dizal wajen bayar da wutar lantarki, da kuma mai da hankali wajen amfani da hasken rana wacce Allah ya bamu da filfilowar iska da irin makamantansu gaba ɗaya. Ƙarshe, muna ƙara baiwa gwamnati shawara da ta duba yiwuwar dawo da tsohuwar hukumar nan ta kula da haɓaka karkara, wato Rural Development Agency. Wannan hukuma ta taka rawa gani sosai a shekaru baya wajen haɓaka ƙauyuka da kawo musu ci gaba ta hanyar shimfiɗa musu hanyoyin kwalta da share da ba su wuta da ruwan sha can karkara inda ba da faɗaɗa kawo hasken wutar lantarki a sauran ƙauyuka. Muna yi wa gwamna addu'a, Allah ya sa ya yi ya gama lafiya. Allah ya ba mu lafiya mu ma da zama lafiya.
Amin.
Allah ya tsare Wadata da ƙaruwar arziki. Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka. Assalamu alaikum.
Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da fasaha da basira da imani domin ya ci gaba da jan ragamar al'ummar wannan masarauta ta Bichi. Da girma gwamna, Allah ya baka ikon ci gaba da sauke nauyi kamar yadda aka faro tun a farkon wannan gwamnati mai watanni 11 zuwa yanzu. A daidai wannan gaba za mu je ga mai gayya mai aiki, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda shi ne ya karbi wannan babban bako na musamman a wannan safiya ta Asabar, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Shawwal, shekara ta 1445, daidai da 13 ga watan Afrilu, shekara ta 2024. Mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Chief of Staff, Shehu Wada Sagagi, Head of Service, Alhaji Abdullahi Musa, masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi na wucin gadi, sauran masu taimakawa gwamna na musamman, jami'an tsaro da suke wannan guri, manyan baƙi, musamman wanda suka zo daga wasu ƙasashe, wanda suka wakilci manyan-manyan hukumomi da suka zo daga Abuja, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka kuma mai tarihi. A yau 4 ga watan Shawwal, 1445 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Afrilu 2024, cikin ikonsa da yardarsa, ga shi mun sake zuwa wannan guri a wannan gida mai albarka domin mu karɓi mai martaba Sarkin Bichi, Alhaji Dr. Nasiru Ado Bayero, tare da 'yan majalisar sarki da kuma masu yi wa sarki hidima. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana muka gama azumin watan Ramadan lafiya, kuma aka yi bikin sallah lafiya, wanda ga shi a cikin yau ma ana ci gaba da shi.
Ina so na yi amfani da wannan dama ne na yi wa Mai Martaba Sarkin Bichi barka da sallah kuma barka da zuwa wannan gida. Wannan ziyara, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ba ita ce ta farko ba tun shigowar gwamnati. Cikin watanni 11 a cikin gwamnati, wannan shi ne karo na biyu wanda Mai Martaba Sarkin Bichi ya kawo mana ziyara a irin wannan yanayi na bikin sallah. Saboda haka muna masu alfahari, muna masu godiya matuƙa ga Mai Martaba Sarki da 'yan majalisarsa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Ina so na sanar da Mai Martaba, kamar yadda aka saba, duk sanda aka haɗu a wannan guri, akan yi jawabi, akan sanar da Mai Martaba irin ci gaba na al'umma wanda wannan gwamnati ta kawo a fannoni daban-daban. Cikin ikon Allah, a watanni 11 da muka yi, mun taɓa rayuwar al'umma, musamman talakawa da masu buƙata na musamman. Ba sai na yi dogon jawabi ba, domin na tattaɓa wasu abubuwa wanda muka yi a jiya, haka kuma ya kamata yau mu taɓa wasu ɓangarori. A taƙaice, Mai Martaba, harkar ilimi dai, kamar yadda muka yi jawabi jiya, na tabbata an ji an samu labarin irin bayaninmu da ayyuka da muka yi wanda suka shafi harkar ilimi. Cikin ikon Allah, harka ta kiwon lafiya, mun yi matuƙar ƙoƙari domin mu inganta shi. Ba na mantawa, kafin mu zo gwamnati, akwai asibiti na yara wanda aka sa sunan Mai Babban Ɗaki, Allah ya ji ƙanta ya rahamshe ta. Wannan asibiti yana da matuƙar tarihi, domin a nan ake kwantar da yara marasa lafiya, a duba lafiyarsu, a ba su magunguna. Kafin zuwanmu a waccan gwamnati da ta shuɗe, sai da aka samu cewa wasu marasa kishi sun ƙwace wannan asibiti, sun kori dukkan marasa lafiya, yara da iyayensu mata. Wannan asibiti ko a wancan lokaci ya shi kuɗinsa, in ma sayarwa za a yi, ya wuce biliyan 6. Amma aka je aka sai da shi miliyan 6. Miliyan 6 nan ma ba a iya karɓar kuɗin an sa a asusun gwamnati ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka yi alkawari in Allah ya ba mu dama za mu ƙwato wannan asibiti. Cikin ikon Allah, shine abu na farko da muka yi a ɓangaren kiwon lafiya. Mun ƙwace wannan asibiti, kuma mun zuba kuɗi masu yawa, mun gyara shi, mun inganta shi, mun zuba na'urori, mun sa sababbin gadaje da katifu da pillows da dukkan abin da ya kamata da sola. Mun ɗebo ƙwararrun likitoci mun sa a wannan. Sannan kuma tun da muka buɗe shi muke ba wa yara magunguna kyauta, ba wanda ya taɓa biyan ko sisin kwabo har zuwa yau. Mai Martaba, wannan yana da nasaba da biyayyanmu da son ci gaban al'umma da kuma Neman cewa a ci gaba da riƙe al'umma yadda ya kamata a wannan jiha tamu. Haka mun shiga asibitin Murtala, mun yi ƙoƙari mun yi gyara mai yawa, musamman ɓangaren lura da marasa lafiya na gaggawa, emergency. Shi ma wannan ɓangare mun tabbatar mun fitar da kowa, mun kwashe dukkan tsofaffin kayayyaki, mun gyara shi, mun mai da shi na zamani, ta yadda duk inda emergency ya kai a wannan ƙasa kuma a wasu ƙasashe, wannan ɓangare mun gyara shi, kuma yana nan ana tafi da ayyuka yadda ya kamata. Haka akwai asibiti na masu lalura na ciwon fata wanda yake a Bela. Wannan asibiti shi ma mun shiga, mun gyara shi, mun yi duk abin da ya kamata, mun dawo da shi na zamani, wanda ana nan ana ba wa marasa lafiya shi ma magani kyauta. Banda wannan, mun yi tsari mai kyau na gyare-gyaren sauran asibitoci guda 44 manya wanda suke da hedikwata ta kowace ƙaramar hukuma. Aka hedikwata ta Bichi, inda babbar fadar mai martaba sarki take a wannan lokaci da muke ciki. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da ba da gudunmawa na irin abubuwa na harkar kiwon lafiya, yadda yake al'umma za su samu lafiya, za su samu kwanciyar hankali. Haka kuma muna nan muna ta ƙoƙari, muna tarurruka da Turawa waɗanda yake ya kamata ko kuma suna ba wa ƙasashen duniya gudunmawa, su ma yanzu mun fara janyo su suna dawowa cikin jihar Kano, kuma suna ba da tallafi yadda ya kamata. Banda wannan, mai martaba, mun taɓa harka da ta shafi wato samar da abubuwa na ci gaban al'umma, musamman abubuwan da suka shafi gine-ginen tituna da fitilun kan titi da kuma sauran gine-gine, wanda a wannan lokacin da muke ciki, la'akari da cunkoso na kan tituna, dama cikin ikon Allah a lokacinmu ne muka yi gadoji na sama har guda uku, muka yi gadoji na ƙasa har guda uku. Ko waɗanda aka yi bayan mun tafi, muna sanar da mai martaba mu muka zana su, mu muka ƙirƙiro su, wasunsu mu muka fara, muka danƙa musu suka gama. Dama abin da ake so ci gaba, mun ji daɗi da muka ƙirƙiro ko muka bari aka kammala su. A zuwan wannan lokaci, a yanzu haka mun ba da aiki na gadojin sama suma guda biyu, wanda yake tuni ana nan an fara shirye-shirye na saka harsashinsu. Haka kuma akwai gadoji na ƙasa waɗanda su ma za a fara aikinsu, tuni su ma mun ba da kwangilarsu. La'akari da tashin dala da wahalhalu da ake fama na wutar lantarki a wannan jiha tamu, musamman tituna, wanda a wancan lokaci sai da muka sa fitilu a tituna 118 a cikin jihar Kano. A wannan lokaci kuɗi na sayan dizal ya yi yawa, wanda yake gwamnati ɗan abin da take da shi yana tafiya a kan maintenance ko kuma lura da injina wanda suke samar da wutar lantarki. Wannan karon, mai martaba, mun yi ƙoƙari na samar da wutar lantarki ta sola a dukkan tituna da suke faɗin jihar Kano baki ɗaya. Wanda duk yake shigowa ko yake fita da daddare zai ga cewa aiki ya yi nisa, ana ta cire waɗancan masu injina, ana sa sola Wanda in Allah ya yarda ko garantin ma da ake da shi ya fi shekara 10. Wannan yana da nasaba da son mu ga cewa al'umma sun samu walwala a yanda ya kamata. Banda wannan, mai martaba, muna nan muna matuƙar ƙoƙari na inganta wato madatsun ruwan mu, dams dam da muke da su guda 24, wanda wannan in Allah ya yarda muna ƙoƙarin mu yashe su saboda cikewa da suka yi, ba a samun datse ruwa. In mun yashe su, ɗaya daga cikin abin ma da nake alfahari shine mun samu masana masu ilimin wato harkar noma wanda sun yi bincike sun gano cewa wannan ƙasa da ake haƙo ta daga cikin dam ba ƙaramin wato taki ba ne, wanda ya ma fi takin zamanin da ake magana a kansa. Saboda haka mun fito da shiri mai kyau na yadda in Allah ya yarda wannan ƙasa za a fito da ita, za a zuba ta a buhunhuna, za a dinga kai wa manoma domin su dinga amfani da wannan taki da muke da shi. Haka na ji daɗi mai martaba ya yi magana a kan harkar takin zamani, wanda ya roƙi gwamnati da ta tabbatar wannan damuna ta zo, insha Allah an ba da taki ga manoma. Muna alfahari mu sanar da kai cewa gwamnatin jihar Kano, kamar yadda ka sani, tana da kamfani na sarrafa taki, wato KASCO. Wannan kamfani lokacin da muka zo an lalatar da shi, kusan ma a rufe yake, ba abin da ake da shi. A wannan lokaci mun saka ma'aikata ƙwararru wanda tuni an farfaɗo da wannan kamfani da injinansa, kuma har mun fara production na taki wanda in Allah ya yarda za mu yi amfani da shi wajen tallafawa manoma. Haka mai martaba, in aka duba ɓangare na taimakon al'umma, musamman matasa maza da mata, cikin ikon Allah mun farfaɗo da ba da tallafi na jari ta yadda matasanmu maza da mata da kuma masu buƙata ma ta musamman za su samu sana'o'i su dinga riƙe kansu. Kusan sai na ce mun yi ba da tallafi kala-kala a wannan jiha, wanda yake kuma muna ci gaba da shi. Ko a wannan lokaci da nake magana, ko a jiya mun zauna mun yi tsari na yadda duk wata, duk ƙarshen wata, in Allah ya yarda, za mu fito da mata 100 daga kowace ƙaramar hukuma, kuma in mun haɗa su duk wata za mu ba kowace mace 50,000 domin ta je ta yi sana'a da ya kamata. Haka kuma su kansu matasa maza za mu dinga ba su kowane wata. Wannan muna tabbatarwa da masarautar Bichi cewa da gaske muke a kai, kuma da abin da muka fito za mu yi sai mun tabbatar mun tanadi kuɗin yadda yake ba za mu samu matsala ko a ce an tsaya ko wani abu ba. Wannan Allah ya yarda in muka fara shi daga farkon wata mai zuwa, banda wanda muka yi a baya, wannan in mun fara shi, in Allah ya yarda muna ga za mu ci gaba da shi har shekaru 3 nan wanda suka rage a wannan wa'adi insha Allah. Mai martaba, ina so na ƙara sanar da kai cewa dukkan abubuwan nan da muke yi, mun tabbatar da cewa mun toshe hanyoyi na satar kuɗin gwamnati. Mu muna da wadatar zuci, kuma mu mun yarda cewa al'umma ne suka zaɓe mu domin mu yi musu aiki. Saboda haka muna tattali na kuɗaɗen talakawa yadda yake insha Allah ba za a samu matsala akan abubuwan da ake yi da su ba insha Allah.
Ina so na ƙara sanar da mai martaba, cikin ƙoƙarinmu na taimakon talakawa, mun fito da hanyoyi na sayan kayan abinci domin raba ga al'umma. Sauran jihohi in sun samu kayan abinci, rage farashi ake yi domin mutane su samu su saya. Mu a wannan jiha, saboda yanayin da al'umma suka shiga, duk abin da muka siyo, ko biliyan nawa muka kashe, ba mu taɓa zuwa mun ce mun rage farashi talaka ya zo saya ba. Zuwa muke mu raba shi kyauta. Kuma mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku a wannan azumi, cikin ikon Allah mun yi na huɗu, yadda yake mun raba kayan abinci, kuma mun fito da tsari mai kyau na yadda duk abincin da muka raba sai da ya je wajen talaka a mazaɓu 484 a wannan jiha tamu baki ɗaya. So da haka muna ta ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun rage wa al'ummar jihar Kano wannan talauci da kuma yunwa da ake fama da ita. Mai martaba, na so in amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan kasuwa. Musamman muna gode musu saboda lokacin da muka yi taro da su muka yi kira a kan su ji tsoron Allah, su zo su taimaka a rage farashin kayan masarufi a wannan jiha. Sun amsa kiran gwamnati, sun fito kwansu da kwarkwata an rage farashi a wancan lokaci da dala ta hau, yadda yake wato naira ta zama ta lalace a wannan lokaci. Alhamdulillah rabbil alamin, a wannan lokaci naira ta ɗaga kuma dala ta sauko. Tunda dala ta sauko, muna kira ga masu kuɗi, musamman 'yan kasuwa masu sayar da kayayyakin masarufi, da wannan karo su ma su ƙara dawowa su rage farashi na kayan abinci domin al'umma su amfana yadda ya kamata. Mai martaba sarki, banda gudunmawa da gwamnatin jiha take bayarwa, haka ita ma gwamnatin tarayya tana ta ƙoƙari na tabbatar da cewa ta rage wa al'umma wannan wato yanayi da aka shiga na yunwa da talauci. A yanda muke magana yanzu, gwamnatin tarayya ta turo da kayan abinci, kuma ana nan ana shigo da su. In Allah ya yarda, in an kammala karɓa, za mu yi yanda muka raba na jiha domin a raba shi shi ma al'umma su samu su ma su rage wahalhalun da ake ciki. Haka muna godewa wasu daga cikin manyan 'yan kasuwanmu wanda su ma sun shigo, kamar Alhaji Aliko Dangote, sun yi rabon kayan abinci wanda yake wannan shi ma ya taimaka wa al'umma ƙwarai da gaske. Ina so na yi kira ko kuma na yi roƙo ga wannan masarauta mai albarka da cewa a ba wa gwamnatin Kano ko kuma a ci gaba da ba ta haɗin kai, musamman na kira ga al'umma domin harka ta tsaro da kiwon lafiya da ilimi a wannan jiha. Harka ta tsaro, muna neman gudunmawar masarautar nan mai albarka a dinga yi wa al'umma wa'azi, musamman matasa, su guji harka ta 'yan daba a wannan jiha tamu. Kowa ya san martabar mu, kowa ya san biyayyar matasa, kowa ya san ƙoƙari na kowa yana so ya ba da gudunmawa. Harkar nan ta daba ba za mu yadda ba, za mu lamunce da ita a wannan jiha tamu a wannan lokaci da muke ciki ba. Ba za mu yadda 'ya'yanmu da jikokinmu ko ma ƙannenmu su shiga harkoki na rashin mutunci Na ƙwace wa mutane wayoyi, na daɓa wa al'umma wuƙa, suna kashe mutane ba. Wannan ba al'adar jihar Kano ba ce, ba al'adar matasan jihar Kano ba. Saboda haka muna kira, muna roƙo, masarauta tana da ƙima a idon al'umma, a ci gaba da kira na cewa matasa su guji wannan harka ta daba. Kuma gwamnati, kamar yadda na ce ba za ta lamunta ba, duk wanda muka kama a faɗin jihar Kano yana harka ta daba, musamman muka kama shi ya ƙwace wa mutane wayoyi ko kuma ya daɓa wa mutane wuƙa, to babu shakka za mu ɗau tsatstsauran mataki a kansa tare da jami'an tsaro wanda suna nan ba dare ba rana suna aiki yadda ya kamata. A wannan gaba nake so su ma na gode musu, dukkan jami'an tsaronmu na gwamnatin tarayya da na jiha da na ƙananan hukumomi, suna matuƙar ƙoƙari. Saboda haka muna gode musu, muna tabbatar musu in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba su haɗin kai. Mai martaba sarki, ina fata za a yi haƙuri na yi dogon bayani, amma mun yi saboda mu fahimtar da wannan masarauta irin abubuwa da muka yi a wannan lokaci. Ina mai martaba sarki fatan alkhairi. Muna addu'a Allah ya ƙara mashi lafiya da tsawon rai. Muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. Allah ya ƙara ba wa jihar Kano ci gaba a fannoni daban-daban. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin Musulunci. Allah ya sa